Taimako ga mutane. Ina da wata al'ada kuma ta zauna a raina. Shekara ta 2000, shekara ta 2000, na je wani gari, mun je maulidi a Gusau. Ba ni da kuɗin mota, ba ni da kuɗin mota. Na zo na tsaya a inda ake ɗaukan fasinja. Duk in na ga mai mota ya zo ya wuce shi kaɗai ya ɗaga glass, sai in ta mamakinsa. Yanzu wannan ya ɗauke mu mana, mene ne? Ya kai mu Zaria, ya kai mu Kaduna, ya mai da mu, mene ne in ya ɗauke mu? To kuma a daidai wannan lokacin ina service a Jami'ar Ahmadu Bello. Sai ya zama nakan fito bakin gate wani lokaci ba ni da kuɗin motar da zan shiga cikin gari. Zan tsaya sai in ta ganin mutane suna wucewa. To wannan abin ya sa min al'adan ba zan iya in wuce mutane suna tsaye suna neman mota, ni in wuce su ban ɗauke su ba. Saboda ina tunanin cewa me yuyuwa suna irin halin da nake ciki shekara 25 ɗin nan da ya wuce. Suna ganin mu muna wucewa. Wanda yake kuma in mun taimake su mene ne ba zai rage mu da komai ba. To gaskiya wannan as-salasati ala dabbati ba kawai ka karanta cewa mutum uku akan abin hawa ɗaya ba, ya kamata mu ga ya za mu raya wannan sakafar. Yanzu muna da motoci. Ya za mu yi mu taimaki in mun fito mu taimaki waɗanda suka kamata, wanda babu shubuha, a hankali a hankali kuma. Sannan ina so in gaya mana, wato idan ka gaskata Allah, Allah zai gaskata ka. Idan ka gaskata zatonka da Allah cewa ba abin da zai faru, Allah zai gaskata maka wannan zaton naka. Saboda kada mu ce tsoron mutane ya hana mu taimakon mutane. Don Allah, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya tausaya mana.